Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanta muku littafin Wutar Ƙaiƙayi na marubuciya Sanazziya. Kada ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kashi na 12. Ai shi kenan, ta faɗa tana saka hannu a haɓa. Jiki a sanyaye ta karɓi wayar daga hannun Ammi tare da karawa a kunne. Badriya. Jin muryar Affan ta dira a dodon kunnenta ya saka ta yi saurin miƙewa ta bar ɗakin. Hannu ta saka a baki tana son hana hawayenta zuba kuma tana son hana kukanta fitowa. Kina ji na kuwa? Affan, daman za ka neme ni? Ta yi maganar da muryar kuka kuma lokacin hawayen har sun zubo. Dole ne na neme ki Badriya, saboda har yanzu akwai igiyar aure na a kanki. Affan, don Allah ka yi haƙuri da ni. Duk wasu abubuwa da na aikata kishinka ne, tsananin soyayyarka suka ja min. Amma da na ji labarin rasuwar Nashuwa hankalina ya tashi kuma na ji a raina ban kyauta ba, musamman haɗuwar mu ta ƙarshe da ita ta kasance faɗa har da zage-zage. Har yau ina da na sani. Haka Allah ya shirya, kar ki damu. Daman na kira ne don na sanar miki saƙon da iyayenki suke so na baki. Wani saƙo? Affan, don Allah kar ka ce za ka rabu da ni. Badriya, iyayenki sun matsa akan sai na sake ki. Sun ce ko ban sake ki ba, su da kansu za su kai ƙara kotu a raba aurenmu. Hannu ta saka ta rufe baki tana shashsheƙar kuka. Ki yi haƙuri Badriya, na san iyayenki ba za su ƙara yarda mu zauna tare ba. Affan, sai kuma ta yi shiru tana shashsheƙar kuka. I'm very sorry Badriya. Na sake ki saki ɗaya. Amma ki sani har abada kina raina. Kuma idan iyayenki sun amince zan mayar da ke, ko da kin gama idda zan shiga sahun manemanki. Wayar ta saki tana shashsheƙar kuka a lokacin Ammi ta fito. Badriya, me haka? Kallon Ammi ta yi. A take ta ji komai na juya mata, ta sume a gurin. Ammi ta yi kanta tana kiran sunanta. Affan yana ji sai dai kawai ya kashe wayarsa. Gabansa ya ji yana faɗuwa, ƙafafuwansa ya ji sun kasa ɗaukarsa, sun sage, ya dafa bango. Sai kuma ya zube a ƙasa ya fara tuno rayuwarsa da Badriya tun lokacin da ya fara ganinta. Waiwaye. To masu sauraro, za mu shiga cikin labarin Badriya da Affan. Ku karkaɗe kunnuwanku. Driving yake da ɗan sauri yana so ya ƙarasa office, kasancewar shi sabon ma'aikaci ne baya son yayi latti. Ga kuma yanayin hadarin da ya taso, alamu ne na kowane lokaci za a iya sheƙewa da ruwa. Har ya wuce su a gefen titi kuma titin babu yawaitar ababen hawa, sai kuma ya yi reverse a hankali ya dawo ya tsaya gabansu. Ya sauke glass ƙasa tare da kallon su. Sannunku, ya furta. Ɗaya ta amsa, ɗayar kuma ta ɗan kau da kai gefe, hannunta na riƙe da wasu takardu ta rungume yayin da ta rataye school bag a bayanta. Na kamar kuna neman abin hawa, ga hadari. Wallahi kuwa tun ɗazu duk wanda muka tara ba su tsayawa ma. Saboda hadarin da ke gari, so kowa burinsa ya samu mafaka. Haka ne. Ku shiga sai na rage muku hanya mana, ko zuwa bakin titi ne inda za ku samu yawaitar napep. Shikenan, mun gode, ta faɗa sannan ta juya ga ƙawar. Mu je ko? Ni kam ba zan shiga ba. 'Cause ban san waye shi ba, kar ya cuce mu. Bai ji abin da ta faɗa ba, amma yanayinta ya nuna masa kamar ba ta son shiga ne. Gashi yana ƙara makara. Baiwar Allah, ki shiga da zuciya ɗaya. Ni ma office nake son zuwa, gashi time na ƙara tafiya. Ka je, babu damuwa, za mu sami abin hawa. Ni kam gaskiya sai dai na tafi na barki. Kin san dai test ne da mu. Ga kuma hadari, idan ruwa ya ɓalle mana a nan ya za mu yi? To ki tafi kawai, ba matsala. Buɗe murfin motar ta yi ta shiga, shi kuma ya ɓalle murfin ya ƙarasa gabanta, ta ƙara kau da kai. Don Allah ki zo mu tafi. Wallahi da zuciya ɗaya zan ɗauke ku. Ni ba macuci ba ne. Kar ka damu, ku je kawai. Ta furta tana jin hawaye na neman zubo mata. Ni na ji a raina ba zan iya tafiya na barki haka ba. Sai lokacin ya ga fara'arta, ta yi murmushi sai kuma siririn hawaye ya zuba daga ido ɗaya. Ta saka hannu ta goge. Kar ka damu, ku je kawai. In ci darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ki shiga na sauke ku please. Ya furta yana haɗe hannayensa. Sallallahu alaihi wasallam, ta faɗa sannan ta sauka ta buɗe back seat ta shiga. Yana driving amma babu wanda yake magana. Ya dai zuge glasses ya kunna masa AC. Suna isa bakin titi ta ce, ya isa nan ma. Ko ƙarasa rufe baki bata yi ba aka fara ruwa. Ya ɗan juya ya kalle ta. Kin ga da a ce na sauke ku, da yau wannan ruwan akan ku zai sauka. Ina zan kai ku? BUK New Site.
Wanda ke gaban motar ta faɗa. "Okay," ya furta yana taka mota. Ku lecturers ne kenan? Wane mu? Mu student ne, muna final year ɗinmu, ɓangaren business administration. Wow! Ashe tare muke da masu kuɗi. Masu neman hanyar da za a samu kuɗi dai. Duk ɗaya ko Hajiya? Ya faɗa yana kallon ta back seat ɗin. Sunana Affan Ahmad Giwa, ni ƙaramin ma'aikaci ne a nan gidan TV. Alhaji Ahmad Giwa dai da muka sani? Ba wannan ba, wani ne. Ni na isa in san babban mutum kamar shi? Suna ne kawai ya zo ɗaya. Masha Allah. Ni sunana Aisha Kabir, ita kuma Badriya Shehu. No wonder take da kyau. Kin san masu sunanta kaɗan ne a duniyan nan, kuma kyawawa kaɗai ake sakawa suna. Ni kam a bakinka na fara jin wannan. Ya kamata dai ki bincika, za ki gane ke ma. Duk hirar da suke yi Badriya bata saka baki ba. Har ya isa school ba a gama ruwa ba. Ko da ya ƙarasa department ɗinsu bai bari sun fita ba, ya ce su bari ruwan ya ɗan tsagaita. Hira sosai ta ɓalle tsakanin Affan da Aisha. A nan take ba shi labarin accounting ta so ta yi, amma mahaifinta ya ce ba zai bar mace ta yi aikin banki ba. Shine ta haƙura take business administration. Wayar Badriya ta fara ringing, ta kalla, ta ga class rep ne. Ta ɗaga. "Hello, ya dai? An yi cancelling test ɗin yau, ba mu da lectures. Na ga baki online ne na ce bari na sanar maki." Ya salam, gashi har mun shigo school. Ayya, I'm very sorry, ya kamata a ce na sanar miki since. Ba damuwa, na gode. You are welcome. It's my pleasure. Yana kashewa ta sauke ajiyar zuciya. Badriya, lafiya? An yi cancelling test ɗin kuma duk lectures ɗin yau ma babu. Kash, that's the reason na ce maki kar mu shigo, saboda hadarin da na gani. Haka Allah ya ƙaddara. Yanzu dai kawai mu koma gida ko? Okay, bari ruwan ya ɗan tsagaita sai mu sauka mu samu napep. Shi kuma direban naku ku yi yaya da shi kenan? Haba, ai kuma wahalar sai ta yi yawa. Kar ku damu, ai ba ku ne kuka tambaye ni ba, ni ne na yi niyya. Gaba ɗaya a gidan su Badriya suka sauka. Aisha har ta rufe ƙofar yayin da Badriya na faɗin nagode ta yi gaba. Glass ya sauke tare da cewa, idan ba damuwa ki bani numban ki mana. Kin ga sai na zama driver na dindindin ko? Murmushi dai tare da cewa, ai ka fi ƙarfin driver. A'a fa, kar ki saka na riƙa jin kaina na girma. Karɓar wayan ta yi ta saka masa numban, sannan suka yi sallama ya tafi. Aisha na ƙarasa inda Badriya take ta ɗan kai mata duka, ita kuma ta goce. Wallahi gayen can son ki yake badi. Ni kuma haba, sai dai ke. Ki ga hirar da kuka sha. Amma hiran waye ya fi ambata? Sannan kuma kina gani yadda yake ta nan nan da ke. Ni na tabbatar idan ya kira lambar ki zai buƙata. Ni ban yarda ba. Idan ni yake so, me yasa bai karɓi namba na ba sai taki? Saboda kin nuna halin ko in kula. Ga kuma miskilanci, shi yasa yayi tsoron tambaya kai tsaye. To na ji, idan ya buƙaci namba ta ya kuma ce ni yake so, za ki goge namban sa daga wayanki, ki blocking ɗinsa, sannan kuma ko kun haɗu kar ki sakar masa fuska. Sannu sarakan kishi, kina so ɗin kenan. Idan har ya taya zan sayar. Ni fa na daɗe da saninsa, hasali ma ni fan ɗinsa ce. Anyway, ina so mu ƙulla wannan deal ɗin. Na amince, zan ga za ki iya. Deal, yeah, deal. Okay, Badriya ta faɗa tana murmushi. Bayan wani lokaci, Aisha na zaune a kan gadonta ta ga saƙo ya faɗo wayarta. Ɗauka ta yi ta duba. Abin ya matuƙar bata mamaki, don haka da sauri ta kira number. Hello, kin ga saƙona kenan? Na gani Suhailat, amma gaskiya bana jin Badriya da na sani ce. Ko last week na je gidansu. Kin san idan ana cikin hutu ba a haɗuwa sosai, kuma ta ce min an ƙara 3 weeks a bikinta. To ƙarya take maki, ba ta so kowa ya sani ne. Yau aka ɗaura aurenta. Ki hau WhatsApp a group ɗin class ma maganar ku kawai ake, saboda kowa ya san ke ce ƙawarta. Kun ɓoye biki. Na rantse da Allah zan iya buɗe data yanzu mu video call ki gani. Ina gida fa, a kwance nake, ko kayan bacci ban cire ba. Ina ta kallo a system. Ba sai mun yi ba, na san ba za ki min ƙarya ba. Amma me yasa ta ɓoye? Ina zan sani? Na yi tunanin ko za ta ɓoye wani banda ni, amma ina zuwa. Tana gama faɗa ta kashe, da sauri ta faɗa toilet. Ita kanta ta san wankan da ta yi yau kawai dan dai kar a ce ba a yi ba, amma bata fita ba. Material ta saka dan su ne marar nauyi, ta ɗauki jaka da ATM ta fita. Kai tsaye ɗakin mamansu ta nufa. Mama, zan je gidan su Badriya. Me ya faru? Idan na dawo zan baki labari. Ke dakata, ban son shirme. Ta ya zan bar ki fita haka duk kin ruɗe? Numfashi ta sauke sannan ta ce, Mama, yau ake ɗaura auren Badriya. Kallon mamaki mama take mata, kafin ma ta yi magana Aisha ta riga ta. Mama, ta ɓoye min ne.
Ko ma in ce ta ɓoye wa kowa, 'yan class ɗinmu sai ganin laifina suke yi. Shi yasa nake son zuwa na ji dalilinta na yin hakan. Ko za ta ɓoye wa kowa, bai kamata ta ɓoye maki ba. Bata kyauta ba, amma dai ki bi komai a hankali. Kar ki je ku yi hayaniya, dan na ga a fusace kike. Idan kuma kin san hayaniya za ki je ku yi, to gaskiya ki haƙura, dan idan zuciyarki ta sako sai ki je. Ba zan yi ba mama, amma dai ina so na je saboda na wanke kaina. Allah ya kiyaye, ki kula. Amin. Napep na tsayawa ta hango Badriya tare da wasu 'yan mata biyu, sai Affan da abokansa ana ta hotuna. Har ta biya mai Napep kuɗi ba su lura da ita ba. Sai da ta kutsa ta ƙarasa kawai Badriya ta ganta. Aisha, ki shigo mu yi hotuna. Ba shi ya kawo ni ba, ta furta rai ɓace. Da sauri Badriya ta ce, "Ok, mu shiga gida mu yi magana." Sai lokacin Affan ya ce, "Aisha, yaushe a gari kin dawo kenan?" Murmushin gefen leɓe ta yi, sannan ta ce, "Haka ta faɗa maka?" Baby, don Allah kar ka ƙara magana. Kin ga Aisha, mu je ciki. Da sauri ta yi gaba, ita kuma Aisha ta sake kallon Affan sannan ta wuce. Gidan kamar ba na biki ba dan babu mutane sosai. A gefe suka tsaya, Aisha ta kalle ta cikin ɓacin rai ta ce, "Badriya, duk mene wannan? Daman za ki iya ɓoye min aurenki?" Ki yi haƙuri Aisha, gaskiya na ɓoye miki ne kuma na ma ɓoye ma kowa ne saboda ina gudun snatchers, kuma kin san an ce a ɓoye nema a bayyana samu. Daman na yi niyyar faɗa maki daga baya. Kuma kin san gidan nan dai gidan malamai ne. Ba a yi komai ba, daga walima sai ɗaurin aure kawai aka yi. Kina tunanin ni zan iya maki snatching? Babu wani abin yarda a wannan duniyar. Kuma na ga kina ta ƙara shigewa Affan. Ni kuma gaskiya kishina ba zai bar ni na bari a raɓe shi ba ko da ciki ɗaya muka fito, bare ƙawa. Badriya, bakinki ne ke faɗar haka? Ƙwarai da gaske. Shikenan, yayi kyau. Allah ya baku zaman lafiya. Daga haka ta juya da sauri ta fita. Ganin fitowarta ya saka Affan ƙoƙarin tare ta, amma ta wuce da sauri ta ƙi sauraron shi. Bayan mako guda. Tana kwance kan doguwar kujera, hannunta riƙe da waya tana game, kira ya shigo mata. Kallon wayar take tana tunanin kamar ta san lambar, amma ta kasa tunawa. Kawai ta ɗaga tare da yin sallama. Yana amsawa ta gane waye ta kuma tashi zaune. Ina ƙofar gidanku. Ƙofar gidanmu kuma? Eh, ki fito don Allah idan babu damuwa. Shikenan, gani nan zuwa. Yana yanke kiran ta ɗan yi shiru tana tunani. Menene ya kawo Affan gidansu? Miƙewa tayi da sauri ta nufi ɗaki, ta ɗauki gyale ta yafa. Sannan ta leƙa ta ce wa mama za ta je waje ta yi baƙo. Jikin motarsa ta gan shi tsaye ya harɗe hannayensa. Ta ƙarasa a sanyaye tare da yin sallama. Ko za mu shiga mota? A'a, sai dai ko mu shiga daga ciki. Ok, ya furta gami da rufe motan. Kujerun roba ta saka masa a tsakar gidan. Ya zauna, ita kuma ta shiga ta kawo masa ruwa. Sannu da ƙoƙari. Murmushi kawai ta yi. Aisha, daman na zo ne on behalf of Badriya. Ina so na baki haƙuri a bisa abin da ya faru. Tabbas bata kyauta ba, kuma na nuna mata kuskurenta. So don Allah ki yi haƙuri. Ni ban riƙe ta ba, na manta da komai. Na san ba za ki iya mantawa a ƙanƙanin lokacin nan ba. Affan, abin da Badriya ta zaɓa kenan. Daman ta sha faɗa min, ita idan ta fara soyayya za ta ja baya da duk wata ƙawa. Duk wata ƙawa da ta kasance budurwa za ta nisanta da ita. Sannan idan ta yi aure, matan aure za ta yi abota da su ba 'yan mata ba. A lokacin da take yi min irin wannan maganganun da yadda take faɗa min zafin kishinta, na ɗauka wasa ne. Amma da ta aikata hakan sai na tabbatar. Sai dai na yi mamaki, tun daga yarinta na fara ƙawance da Badriya ba ni da wata ƙawa kamar ta. Hasali ma a secondary school ta samu matsala ta kwanta jinya, sai aka mata repeating. Amma ban shiga jami'a ba sai da na ji ba muka zana JAMB, muka cike school da course iri ɗaya. Kuma Allah ya taimake mu gaba ɗaya muka ci JAMB. Sannan muka samu gurbin karatu a jami'a. Tare muke koyaushe. Sai dai dama ita muskila ce. Shi yasa wasu lokutan idan mun samu saɓani sai a ce ni ce da laifi. Kasantuwar ba ta da hayaniya, ni kuma I'm pretty everyone. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, ba komai. Ta nuna min asalin kalar ta yanzu. Na san bata kyauta ba, kuma ban goyi bayan ta ba. Sannan na yi mata faɗa sosai, kuma ita ma ta ce na baki haƙuri kuma za ta kira ki a waya ta sake baki haƙuri. Ta riƙe haƙurinta, ba na so, kuma insha Allah na rabu da ita har abada. Duk yadda Affan ya so ya shawo kan abin amma ya kasa. Sai dai babban abin da ya bashi mamaki shine ko a jikin Badriya bata damu da rabuwarsu da Aisha ba. Masu sauraro, bari mu dakata a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu Da zarar mun ɗora.